Dai Idris Abdulaziz, wanda ke zama a nan cikin garin Bauchi, fadar jiha, Dutsen Tanshi, S26. A taƙaice rayuwata dan ya ce kamar haka take. Asalin iyayena suna Gwaram ta Bauchi, Alƙalin Local Government, District na Fale. Mahaifina shine Abdulaziz, mahaifiyana kuma ita ce Khadija. Kusan a nan Gwaram na fara zama. Bayan na fara zama a Gwaram, to kuma sai Allah ya sa na koma wajen babbana Alhaji Jafaru, wanda yake zama a Ukari. Daga Ukari, daga nan kuma muka tafi muka dawo Lafiya, har ma na fara karatu a nan Lafiya. Daga Lafiya din dai muka je har Amka, daga Amka dai muka dawo har Wamba, daga Wamba dai muka dawo har nan Bauchi. Na ci gaba da karatu na, na je Legal Terms, na yi High Islamic shekara 4. Bayan na gama shekara 4, na tafi Bayero University, na je na yi diploma. A lokacin ana shekara 3 ne a Hausa Arabic and Islamic Studies. To bayan na gama, akwai Larabawa da suka zo daura daga Saudi Arabia, wato a Madina. Suka zo suka yi mana daura na sati 3. Bayan an yi sati 3 aka mana jarrabawa. To alhamdulillah, yana cikin wanda suka dan samu sakamako mai kyau, sai suka ba mu fam muka cika. To bayan sun ba mu fam muka cika, suka ce insha Allah shekara mai zuwa za su zo mana da admission don mu je Madina mu yi karatu a nan Saudi Arabia. To kafin lokacin na tafi can jami'a ta OIC da take Niger a Niamey. Na je na yi jarrabawa. To Allah da iko sai na cikin wanda suka ci jarrabawa. Aka ɗauke mu shida a nan Najeriya. A lokacin ana faɗan Saddam ɗin nan, ba a ɗauki ɗalibai da yawa ba, amma mu shida aka ɗauka. To sai na fara karatu na shekara guda ina karanta shari'a a course na digiri. To bayan na shekara guda na zo hutu nan Bauchi, na dawo Najeriya. To kuma sai ga wancan admission na Madina ya zo. To sai na bar wannan na OIC ɗin da yake Niger, sai na tafi Madina. Bayan na je Madina sai na shiga, aka min interview. Bayan wanda aka yi mana nan, sai na zaɓi ainihin tafiya kulliyar shari'a, wato a ainihin Faculty of Law. Nan shekara 4 na samu digiri akan shari'a musulunci. To bayan na dawo kuma na zo na fara karantarwa a nan cikin garin Bauchi. To bayan na ci gaba da karantarwa, ina harka na kasuwanci kuma ina karantarwa. To sai na tafi ainihin Jos. Akwai university ta Jos wata ke Plateau. Na je na yi masters a can na shekara 3. Bayan na gama kuma na zo da ina ci gaba da karantarwa kuma ina ɗan kasuwanci na, sai na tafi ainihin Sudan. Na je can na yi PhD, wato shine digiri 3 akan jurisprudence, wato abin da ya shafi ainihin a usulul fiqh. To bayan na gama wancan PhD ne, a halin da nake ciki har yanzu dai karantarwa nake da kuma ɗan kasuwanci. To wannan shine takaitaccen rayuwa wadda ba sai na tsawaita ba. Na'am.
Idan muka dubi cikin wannan gwagwarmaya da kai na neman ilimi da sauransu, ka fara karantarwa a cikin nan garin Bauchi kamar yadda ka zayyana ɗin nan. Ya ka samu harkar karantarwa a lokacin da ka fara ta?
Eh to, na ɗan samu matsaloli da yawa. Matsaloli da na fuskanta shine ƙungiyoyi. Ka san kowace ƙungiya takan buƙaci cewa da ka karantar, ka karanta a ƙarƙashin ta. To rashin karanta a ƙarƙashin ta da ka samu ƙalubale daga kowace ƙungiyoyi. To gaskiya na samu ƙalubale. Wannan ƙalubalen ya sa har aka kai ni gidan Sarkin Bauchi, aka ƙalubalance ni, aka tara mu dukkan malamai na ɓangaren nan Bauchi da ɓangaren Izala rassanta guda biyu, da kuma ainihin malamai cikin gari na ɗariƙa ne, a na fada ne, duk da aka tara mu wajen malamai sama da 40. Aka yi muƙabala kan wasu matsaloli da na bujiro a lokacin wadda aka su sabi. Wannan matsaloli kuma kaman guda uku ne. Shine shin wanda ya ci wanda ya sha da gangan cikin Ramadana zai kafara ko ba zai kafara ba, da kuma matsala ta jiyarwa. Shin idan ana jin sautin liman a masallaci ana buƙatar ladan ya ji yadda sautinsa ko bai buƙata? Sannan sai kuma matsala ta wanka da sabulu na wankan janaba. Shi idan mutum yana wankan janaba zai iya yin wanka da sabulu ko ba zai yi ba? To waɗannan su ne matsalolin da aka yi muƙabala a gidan Sarkin Bauchi. To wannan shine babban matsalar da na fara fuskanta. Kuma alhamdulillah daga baya abubuwa suka zo suka warware su, waɗanda kuma suka biyo baya sai yan darasin namu ya kai na yi bayani a kansu. Amma wannan shine ne kalubalen da na fara fuskanta a nan cikin garin Bauchi ɗin nan.
Idan muka dubi cikin waɗannan matsaloli da ka ɗauko su, al'amari ne waɗanda al'umma suna ganin kan cewar kamar kai a nan garin Bauchi cikin karantarwa ka zo da sabbin al'amura wanda ba a san su ɗin nan ba. Cikin ana ganin kamar baƙon al'amari ne, ya ka tunkari wannan al'amura?
Eh to, dama ka san dole idan mutum ya zo na karantar da waɗansu abubuwa waɗanda ƙila malamai sun san su amma kuma su bayyanar da su ba, to idan wani ya bayyanar da su zai samu ƙalubale, kuma za a ɗauka zo da sababbin abubuwa. Alhali abubuwan da suna cikin littattafai, abubuwan ma a littattafan ma namu ma na fiƙihu. Kaga kamar magana abin da ya shafi ci da sha da gangan cikin Ramadana, cewa laifin mutum ya fi ƙarfin ya yi kafara. Abu ne wanda yake ba su wuce cikin littattafan Malikiya ba. Kan maganar jiyarwa bayan liman, Tare cewa ana jin sautin liman. Hatta littafin Shehu Dan Fodiyo akwai Ihya Sunna wa Ikhmadul Bid'i, illa iyaka dai malamai dai ba su tattauna matsalan ba ne yadda har mutane za su gane. Saboda haka na dole dama da samu matsala, da samu fuskanci matsala irin wannan. In dai wata matsaloli suna na a littafi, mutane kuma wasu bayyana ba, kai ka zo ka bayyana, to da samu matsala. Kuma dama amfanin ilimi shine bayyanar da shi, matukan ilimin da za a amfana da shi. Yanzu dubi matsala ɗin da ta taso na cewa idan Juma'a, idan ranar Idi na ƙaramar sallah ko na babban sallah ya zo ya dace da ranar Juma'a, shin idan mutum ya je sallan Idi, shin Juma'a ta wajaba a kansa ko ba ta faɗi a kansa? Wannan matsala ma na fuskanci ƙalubale daga malamai da yawa, wadda matsala ne wadda ta daɗe tana littafi ba ta bayyana wa mutane ba. To lokacin da zo bayyana cewa hadisi ya tabbatar, asar ya tabbatar, littattafai da yawa sun tabbatar cewa idan mutum har ranar Idi, ranar Juma'a, idan ya je sallan Idi, ya halarci sallan Idi, to Juma'a ta faɗi a kansa, ba sai ya yi ba. To wannan ma sai malamai suka gani kamar bakon abu ne, aka kalubalanci. Amma gashi nan littattafai da irin su Nailul Awtari, akwai irin su Bulugul, ga sunan littattafai da yawa, ba bar su a baya ba. To matsalar shine waɗansu malamai da yawa su suna ganin kamar hikima ce, ga wata matsala nan ba saba da ita ba, wai ba da gaya mutane ba. To rashin gaya mutum kuma har mutane za su mutu ba san wannan matsala ba. Shi ilimi ba a ɓoye shi, in ka ga ɓoye shi wanda zai zanto fitina ga al'umma. To irin wani ana iya ɓoye shi, amma wanda ba zai zama fitina ba, yana nan a littattafai, magabatan mu sun bayyanar da shi kuma ba samu wata fitina ba, to ba abin da zai hana bayyanar da shi. Saboda haka akwai matsaloli da yawa wanda na fuskanci al'umma da su, wanda suka kalubalance ni. Alhamdulillah ma daga baya kaga mutane sun fahimta, sun gane. Dama rashin bayani ne. Shi dan adam kullum yana son gaskiya in an bayyana masa ita, in dai ba wani abu ya kare masa ko ya kange masa ko ya masa shamaki ba. To abubuwan suka taso ga daga yawa kuma aka yi bayani ga mutane sun fahimta. Wannan shine a taƙaice na.
Idan muka dubi cikin al'amuranka na rayuwa, jama'a da yawa suna kallon kan cewar kamar kana da wani karkataccen ra'ayi, in ba abin da kake so din ba, komai daidansa ana ganin ba daidai ba ne. Ya za ka ayyana shi akan wannan?
Wallahi ba da wannan mutane suna zargin, amma zargin ba gaskiya ba ne. Ba yadda da mutum a ce mutum shi ba annabi ba, shi ma manzo ba, a ce yana da wani ra'ayin da zai ce nasa ne shine daidai. Illa iyaka abubuwa ne na hujjoji, na dalilai, ya dangana da yadda mutum ya fahimci abun ko ya samu yaƙini a kansa. Amma ba wani malami a duniyan nan, in dai malami na Allah ne rabbani, ya ce wai duk ra'ayinsa kawai shine daidai. Imamu Malik, Allah ya ji kansa, Allah ya rahamshe, ya ce ana basharun mithlukum, ya ce ni mutum ne kaman ku, ukhti wa usibu, ina kuskure ina dacewa, inda na yi kuskure a ɗauka, inda na yi daidai a ɗauka, inda na yi kuskure a bashi. Haka Imamu Shafi'i haka ba, Imamu Ahmad bin Hanbal ya faɗa. Dukkan magabatan suna nuna cewa su mutane ne masu kuskure, suna yin daidai, suna saba. To kaga kenan waɗanda sun fi mu ilimi ba mu kama su ba, ko in an kasa su cikin 100 ba mu ɗauki da ilimin su ba, suka nuna suna kuskure, to ba wani wanda zai zo kuma ya ce wa shi duk abin da ya faɗa shine daidai. Ai ba zai taɓa yiwuwa ba. Sau nawa wasu matsaloli da dama wanda na ba da fatawa kansu, na dawo kansu, na gano cewa kuskure ne. Amma iya wannan magana ne waɗanda ko magabta suke faɗa ko dan dai son su ɓace ni, amma ba wani malami na Allah wanda ba a masa wahayi, shi ba annabi ba, ya ce kuma ba zai kuskure ba, ya ce kawai ra'ayinsa shine daidai. A wannan ba gaskiya ba ne mutane suke faɗa haka na.
Idan muka ɗauki irin tafiye-tafiye da kai na harkokin karatu, kama daga Sudan, Saudi Arabia zuwa ƙasar Nijar da sauran inda Allah baka ikon ka halarta ɗin nan, cikin al'amura da ka zauna a waɗannan guraren, ya ka nazarci al'amura na mutane da rayuwar al'umma da kuma irin al'ummar da muke tare da ita a bayan da ka shiga harkar karantarwa?
Wallahi ni yadda na fahimci mutane, wato na farko tukun ta tafiya mabuɗin ilimi ne. Daga gari zuwa gari, daga ƙasa zuwa ƙasa, za ka ga al'adu, za ka ga ɗabi'u da suka sha bamban naka, za ka yi mu'amala da mutane da suka sha bamban da naka. Yanzu misali ka ɗauki Saudi Arabia, a Madina, akwai wata ɗabi'a tasu wadda na ga kusan kamar nan ba su da ita, shine ɗabi'a ɗin ta magana abin da ya shafi riko da tauhidi, riko da sunna. Amma sauran abubuwa na duniya da aka samu, su ma na da su, abin da ya shafi harkoki na wasa da wasu ɗabi'u. Amma dai wajen tauhidi kam za ka samu duk muryarsu ɗaya ne. Amma in ka zo nan Najeriya ka samu ana ta saɓani, ka ga ɗariƙa ga yadda ta karkata, Izala da karkata, Shi'a da karkata. Amma can su ra'ayi ɗaya ne. Ra'ayi ɗaya ne, ko da gidan rediyo kake saurara ko talabijin, zaka ga kowane malami in ya zo abu guda inda akan tauhidi ne ya tabbatar. To amma nan mu in ka zo nan za ka samu saɓani tsakanin malamai, kowa da iya bayyana aƙidarsa ko da daidai ne ko ba daidai ba ne. Alhali magabatan mu irin su Imamu Malik, Imamu Shafi'i, Imamu Ahmad bin Hanbal, su ba su yi saɓani akan abin da ya shafi tauhidi ko aƙida ba. Amma abin da ya shafi halal da haram suna saɓani. Kaga wannan ya ce wani abu haram ne, wannan ya ce halal ne, wannan ya ce mustahabi ne, wannan ya ce wajibi, duk wannan ana yi. To amma mu nan Akan aƙida ɗin ma shi ake saɓani, da haka shi ke kawo rikicin addini ma ke kawo ake buge-buge. Yasa can irin Saudi Arabia, irin ƙasashen Larabawa ka ji ana rikicin addini ba, saboda abin da zai kawo rikicin dama aƙida ne babu shi. To gaskiya na samu experience akan wannan tajriba ɗin da kuma yanayin su malamai masu karantarwa ɗin. In ka dubi malamai da suke karantarwa can ƙasashen sun sha bamban da namu nan. Su can za su baka yanci ka kalubalanci malaminka a aji, ya kawo dalili, ka kawo dalili, in naka kuma ya fi ƙarfi ya ɗauki naka ya bar nasa, in nasa ya fi ƙarfi. Amma nan ƙasan ba shayar da mu irin ba koyar da irin wannan ba. Nan da aka ɗauka an ka kalubalanci ma na ɗauka ka masa rashin kunya ne ko rashin tarbiyya ne. To da haka nan kowace al'umma da akwai yanayinta da environment ɗinta. Na'am.
Idan ka fahimci cikin al'amuran naka, ya ka fahimci alaƙa ta mutum da mutum, kasancewar kalmar da ka amfani tafiya mabuɗin ilimi, ya ka fahimci alaƙa ta tsakanin mutum da mutum cikin abin da ilimi ya baka na tafiye-tafiyen nan?
Ai shine wato alaka din alaka ce wadda take kyakkyawa. Me kyakkyawan alaka? Kamar yadda na faɗa, za ka iya malamin ka kalubalance shi akan wani abu da kake ganin ba daidai ba ne, kuma hakan ba zai sa ya fushi da kai ko ya yanke alaka da kai ba, ko kuma ya cutar da kai abin da ya shafi jarrabawa. Can in dai ka ci jarrabawa to ka ci, ko da tsakanin malamin ka akwai dan wani saɓani na fahimta, to ba zai sa cutar da kai ba. Sabanin malaman mu nan, gwargwadon ne yadda na yi mu'amala da sunan malami, in ka kalubalance shi aji to zai iya kada kai a jarrabawa, kuma zai iya cutar da kai, zai iya daure maka fuska, zai iya kin mu'amala da kai, zai ɗauka kai cewa ka masa su'ul adabi, wato ka masa indiscipline. Amma su can duk yadda ku yi da malami, ku yi debate da shi a cikin aji gaban ɗalibai, wannan ba zai sa ya haɗin ka ci jarrabawa ya kada kai ba, ba zai sa kuma ya ɗaure maka fuska ba, ba zai sa ki mu'amala da kai ba. To kaga akwai bambanci. Amma mu nan yadda aka ce malamu ba su da irin wannan juriya ɗin, ka daure ko da ɗalibinka ya kalubalance ka, ka ɗauka ai ilimi ya gaji haka, ilimi ya gaji a tattauna shi a fito da daidai. To amma nan gaskiya babu irin wannan. Gaskiya tambayan ka tana da muhimmanci. Ya kamata ni ina kira ga malaman mu nan mu sakeke jiki, mu buɗe ƙirji, mu san cewa ilimi ya gaji a tattauna shi. Imamu Malik suna tattauna da ɗalibansa. Yanzu da ke da suka da Ibn Wahab, Imam Malik ya zo ba da fatawa akan abin da ya shafi tsatsefe yatsun an zo wajen alula. Imam Malik ya ce laisa bishe, ba sunna ba ne, ba komai ba ne. Ɗalibin yana jinsa Ibn Wahab, sai da Imam Malik ya koma je same ya ce gaskiya abin da ka fatawan da ka akwai kuskure, akwai hadisin manzo Allah kai, ya kawo masa sanadi an wani an wani har zuwa manzo Allah, ce manzo Allah ya ce a tsatsefe yatsun kafa. Imam Malik ya ce da na san da wannan da ban ba da wannan fatawan ba. Washe gari kuma ya je warware fatawan, ya ce ya ɗauki fatawan ɗalibinsa. Da kaga mu da malamai muna yin haka, da an samu sauƙi. Zan to kawai gaskiyan ake nema, ba nuyan da a na fi wane wane ya fi ba, kawai mu kawai gaskiya muke nema. In gaskiya ta zo daga wurin waye, ko ɗana ne ko ƙanina ne ko almajira, in dai gaskiya ne in ɗauke ta. To da malamai da su yi aka gaskiya abubuwa ɗin da samu sauƙi a nan.
Mai sauraro, kana sauraron shirin bakonmu na mako ne daga nan tashar gidan rediyo Najeriya Globe FM Bauchi, inda a wannan mako muka karɓi bakuncin Imam Idris Abdulaziz, wanda muke tattaunawa da shi kan irin gwagwarmaya da aka yi ta rayuwa. A kan wakallahu, idan muka dubi cikin waɗannan abubuwa da ka duba don ka gani, wani irin darasi rayuwa ta baka ne?
Wato darasi ta rayuwa ta nuna mun cewan ilimi ba ƙure masa. Ilimi ba ƙure masa. Kuma daga inda kake karatu lokacin za ka fahimci rashin saninka. Kana ƙara karatu za ka gane cewa baka yi karatu ba. Wannan gwargwadon gwagwarmaya da ta hanyar ilimin nan na tabbatar da haka. Domin za ka samu wata matsalar da shekaru aru-aru malamai sun tattauna ta, sun baje ta, kai baka taɓa sanin ta ba ma baka taɓa ganin ta ba sai a wannan rana ɗin. To kaga wannan wani babban darasi ne ga mai karantarwa ya san cewa lalle wa fawqa kulli zi ilmin alim, duk inda ka kai ilimi akwai wani a gabanka, kuma gwargwadon bincikenka gwargwadon da ya nuna maka ƙarancin karatunka. Amma wanda ya ɗauka cewa shi ya gama ilimi, ya ɗauka ya gama ilimi, to yana jin bai karatu ne. Don akwai matsalar da har mutum ya mutu idonsa ba zai kai kanta ba, hannun alƙalaminsa ba zai kai kanta ba. To wannan ya nuna cewa lallai ilimi yana buƙatar ai kafa kafa, babu alfahari a cikinsa, ba nuna isa, ba nuna iyawa. Musamman ma duk wanda ya alfahari sai Allah ya jarrabe shi. Ilimi ɗin nan ba alfahari da shi, don abu ne wanda Allah ya yi shi, shi ba a gadansa, ba a sai da shi, ba a aronsa. In ka samu ka samu, in baka samu baka samu ba. So gaskiyar magana bi tajriba na lura cewa lallai ilimi abu ne wanda yake min mahadi ila Lahadi, dole ka mutu ya ci gaba har zuwa ya mutu. Kuma dai kai har zuwa ga mutuwa da kamar da akwai matsalar da ba zai iya kaiwa zuwa gare ta ba. Mai yiwa an rubuta ta a wannan littafi, littafi ma kila baka taɓa jin sunansa ba. To haka ilimi ya gada.
Wannan shi ne a taƙaice.
Idan muka dubi yadda gwagwarmayar ka ta kasance da kuma tarihin da ka bayar, kusan rayuwarka baki ɗayanta kacokan ta ta'allaka ne kan abin shafi harkar neman ilimi. Ko za ka iya tuna su daga cikin malamanka?
To, ai malamai na, in na ce dan fara daga nan gida har zuwa waje, to suna da yawa. To babu laifi in fara daga nan, kamar abin da ya shafi fikihu na Malikiya. Hatta limamin Bauchi, Malam Inuwa Jahun, malami na ne, na yi karatu a wurinsa. Malam Yalwa, shi ma mutumin Jahun ne, na yi karatu a wurinsa. Akwai Malam Ibrahim, yana da rai, na yi karatu a wurinsa. Akwai Malam Abdullahi, na yi karatu a wurinsa. Akwai Malam Mahmuda, kwanan nan Allah ya masa rasuwa, yana ƙofar Gombe, malami ne, na yi karatu a wurinsa. A taƙaice dai akwai malamai da yawa wanda akwai Malam Suleiman Yusuf, na yi karatu a wurinsa. Akwai mutanen Ghana wanda suka nan Bauchi ma lokacin suna gwallaga, irin su Malam Shafi'u, su Malam, duk malamai na ne, na yi karatu a wurinsu. Kai in dace da irga maka malamai ɗin a nan Bauchi suna da yawa, amma in nace kan wai daga irin zuwa su Misau, zuwa su Kano, zuwa su Jos, zuwa su Nijar, zuwa su Sudan, zuwa su Madina, nan kan sun fi dubu ma, sun fi dubu. Da akwai malaman da ma yanzu ba zan iya tuna na yi karatu a wurin su ba, tunda kamar ka san aji ne, misali ce shekara 4 da kai da na yi a legal ta Misau. Lokacin muna aji ɗaya akwai malamai sama da 20, muka je aji biyu malamai sama da 20, aji uku, aji huɗu, ko malamai ne daban-daban. Sannan da muka je Bayero ma hakan nan, shekara 3 ne a malamai ga sunan da yawa a diploma 1, diploma 2, in ka ce za ka irga su da yawa. Haka nan ka je university can Madina, can kama ga sunan bila adadin, wasu ma za ka je haramin manzala ne suna halka na ilimi, ka je ka ɗauka, wasu ka bi su gidansu, wasu aji. Haka ne haka na waɗannan ka malaman, misali kamar BUK, zan iya tuna Dr. Ahmad BUK, malami na ne, wanda wannan matsala ma ta maganan wankan jaraba da sabulu a wurinsa na samu fikira a kansa a cikin aji, muka tattauna wannan matsala din. Yace ai wankan janaba da sabulu ba wani abu ba ne, ya halatta in ka shigo da ruwanka kawai ka fara yin wankan janabanka, ka gama, ka zuba ruwa mai kyau, ka yi wankan ka, shikenan, ga sabulun kai wankan ka, ba ka je ka nemo sabon ruwa ba. To amma ita zo ta zama ba kowa ana kamar Abubakar Jibril, limamin biyu yana mana dare bai mutu ba, malami na ne. Kamar su Farfesa Sani Zaharaddini, malami na ne. Kamar su Farfesa Suwaid, Allah ya masa rasuwa. Nan malamai kan gasu nan burjik wanda ba zan iya irga adadin su ba. Hatta gidan Sheikh Abubakar Gumi ma na dan zaman karatu a gidan Sheikh Abubakar Gumi, na yi karatu a gurin sa. So malamai kamar ba iya faɗa adadin su ba.
Idan muka dubi malam cikin jerin irin waɗannan ɗimbin malama da kai karatu a gaban su, a ciki har yanzu waye kake dubawa a matsayin irin madubinka da cikin tafiyar da rayuwa, wani tasiri a kanka?
Wallahi Dr. Ahmad BUK, Allah na tasiri a wurinsa da kuma Abubakar Jibril. Kusan a wurinsu ma na fara shan madaran sunna kafin na je Madina. In kuma na can Madina ne, akwai Abdullahi Shafsan, akwai ainihin Sheikh Abbad, ga sunan dai Sheikh Musa, duk ga sunan waɗanda malamai na sun tasiri a jikina, wanda har yanzu kama a jikina suke. Wasu fatoyin ma na zai abin da nakan tunawa da su. Na'am.
Idan muka ɗauka la'akari da yadda aka duba gwagwarmayar cikin harkokin ilimi, a lokacin da kake neman iliminka a matakin farko, me kake tunawa a cikin wannan gaba?
To ne dai abin da nake tunawa shine niyyata ta farko. Me niyyata ta farko? Da kafin na tafi a nan Central Market, lokacin tana tsohon kasuwa, a lokacin wajen 1981, kaga yanzu ya kai about kusan 40 years, 40 da wani abu kenan, lokacin na ɗan yaro. A lokacin ni farko izala da ta fito, akwai wasu abubuwa da ta bujuro da su wadda tunanina ya kai ga kayi, amma ilimina bai kai ba. To wannan ya sa mun cewa lallai sai na yi karatu. Wallahi karatu ya sa ina da babban shago na a kasuwa. Duk wani yaro matashin dai a kasuwa a Bauchi ne, ba abin da nake samu a lokacin da wuya samu wanda ya fi ni, amma na rufe shi, na watsar da shi, na tafi karatu saboda kishin addini. Da haka nan wannan tunani na ɗin nan son samu ilimin addini na shi dinga tafiya a cikin tunani na, dinga cikin tafiya a rayuwa na. Ka san kuma abin da kake son sa zaka mai da hankali a kai. Sai yasa ma yana cewa abin da malamai suke faɗa cewa idan kana da 'ya'yanka kana son kai tarbiyyar su, to lalle ne kuwa ka yi interview da shi, ka fuskanci me yake so a rayuwa, wato a fannin ilimi din wanne zai ɗauka. Wanda ya ɗauka ɗin nan, in dai ba wai haramun ba ne, to ka bar shi. Don kullum abin da mutum ya zaɓa ya fi masa tasiri kuma ya fi mai da hankali. To ni tasowa na da cewa ilimin addini ɗin nan in ga na san shi, ba na son ana bol da ni, wanda ya buga nan, wanda ya buga da ni. To wannan shi ya bani damar na riƙa bincike duk karatun da ni, tun daga Misau ɗin har Bayero ɗin, har Jos ɗin, har Madina ɗin, har Sudan ɗin. Wannan shi bani wannan dama, wannan zil ɗin, saboda ina son abun yasa na yi bincike. Wannan shine a taƙaice na.
Idan Muka ɗauka cewar cikin gwagwarmayar da aka yi ta a cikin abokanka na ƙuruciya ɗin nan, su kake iya tunawa?
A waɗanda nake tunawa suna da yawa. Kama akwai Abdullahi Balantu, wadda mun yi legal Misau da shi, mun yi Bayero University da shi, mun kuma je har Madina da shi. Sannan akwai Farfesa Arsalan, wadda mun yi Bayero da shi, mun je Madina shi, jirgi ɗaya muka tafi da shi. Irin su Alhassan Sa'idu, Allah ya ji kansa, Allah Ramma Malam Ismail na farko, wadda mun yi Bayero da shi ko mun je Madina da shi. Wannan na abin nan kamar irin Jalo Jalingo, wadda mun yi Bayero da shi diploma ɗin, ko mun je Madina da shi. Ga sunan dai da yawa waɗanda ba dan mu taɓa manta da su a tasi abin a rayuwa ta ilimi ba, wadda kuwa su sun rasu, wadda kuma suna raye. Mun amfana da juna, alhamdulillah. Na'am.
Idan muka ɗauka cikin al'amuran da ka fara na gwagwarmayar ilimi da gwagwarmayar rayuwa baki ɗaya, kawo yanzu za a iya cewa wace nasara ka cimma?
An ci nasara, musamman ma abin da ya shafi fahimtar da mutane suke gwagwarmaya ɗin nan. Eh, an sani al'ada a ɗabi'ance haka ne. Ɗan adam bai rasa maƙiya, bai rasa masoya, bai rasa masu fahimtarsa, bai rasa wadda ba za su fahimce shi ba. Amma ni yanzu yanci alhamdulillah, in na auna masu fahimta na a wannan shekaru a saɓanin shekarun baya da wadda ba su fahimta na, to sai ce alhamdulillah. Yanzu da karantarwar kusan a nan Bauchi yake. Yanzu ba maganan Bauchi ba ne, ba maganan Najeriya ba ne, ba maganan Afirka ba ne. Duk inda ake amfani da harshen Hausa, mutanen mu ko suka je suka a gida, ko karatu ya kai su, ko kasuwanci ya kai su, ko wani dalili ya kai su, suka zauna a gurin. To yanzu suna fahimtar wannan karantarwa ne. Kuma ba za ka fahimci haka ba sai lokacin da ko tari yanzu na yi, za ga dubbai ne suke bi. In muka yi huɗu ba na wajen miliyan 10 da suke bi, miliyan 10 suke bi. To kaga alhamdulillah ya nuna kenan ana fahimta. Tare da cewa lalle akwai waɗanda kuma ba sa fahimta, waɗanda na faɗi magana da aka kaman ba sa fahimtar ta, suna waɗansu maganganu ma munana a kaina. To amma in ka dubi akasin haka, wato kishiyan waɗannan waɗanda kuma su suke yabo suke kai, kusan yanzu Allah da ikonsa gari ba zai waye ba sai na samu maziyarta daga jihohi daban-daban daban. Wallahi yau ɗin nan ma ina jin daga Abuja, daga Kano, daga Yobe suke zuwa gurin gurin. Kaga ya nuna maka ana fahimta, kuma suna fata na alheri. In daga ƙasashen waje ne, waya kan waya, waya kan waya. Kai, akwai ɗan uwana ma yake gaya mini, nan Jos ɗin nan ya je wata kasuwa, ya ce shi ɗan uwana ne kamar a cinye shi, ana rungumansa. Kaga yana nuna mutane suna fahimta. So alhamdulillah ana fahimta gaskiya, kuma da'awa ta karɓu. Amma shekarun baya na samu matsaloli da yawa, kamar da ka sani har kurkuku na je, har wajen 'yan sanda na je, CID na je, ina ne duba jewa. Amma alhamdulillah duk da haka dai da aka dage dai aka yi da kyakkyawan niyya da ikhlasi, mutane suna fahimta gaskiya, ana fahimta. Yanzu da yanzu kamar ce kuma a 'yan jarida, gidajen rediyon ku da in muka zo siya wani lokacin muka za ku yi ta yanke mana karatu kuna bata mana, yanzu an wuce wannan. Yanzu duk abin da na faɗa dai tafi, ba editing ba komai, kaga ya mu gode.
A karan kala, idan muka ɗauki cikin waɗannan al'amura na gwagwarmayar rayuwa kafin mujalin zamin wannan shirin, menene cikin rayuwarka wanda baka manta shi?
Abubuwan da cikin rayuwa na da bana manta shi shine wadda a yi jarrabawa in faɗi a ce ban ci ba, sai na zo na sake zama. Wannan yana cikin abin da bana jin daɗinsa a ɓangaren rayuwa na ilimi. Bana jin daɗin wannan ƙwarai ƙwarai da gaske, a ce an yi wata.